Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Alaƙar soyayya da mutane suke zargi akan jarumai guda biyu, Naziru M. Ahmad Sarkin Waƙa da kuma Hadiza Gabon, ta ƙara motsawa sakamakon wallafa wani hoto da ya yi a shafinsa na Instagram. Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na tashar Hausa Digital TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Ku yi liking da comment ɗin wannan bidiyon. Tun a baya al'umma suna tunanin akwai alaƙar soyayya a tsakanin jaruman guda biyu sakamakon yadda aka ga suna mutunta kansu sannan suna girmama kansu. Al'umma da dama sun zargi cewa ko soyayya jaruman suke kawai ba sa son faɗa ne. Sai dai jaruman guda biyu sun share mutane tantama akan ba soyayya suke yi ba, kawai mutunci ne suke yi. Wallafa wani hoto da Naziru Sarkin Waƙa ya yi tare da jaruma Hadiza Gabon shi ne ya ja hankalin mutane, inda mutane suka dinga faɗan albarkacin bakinsu. Wasu suna cewa Allah ya sanya alkhairi, wasu kuma suna fatan alkhairi, wasu kuma suna cewa Allah ya kai mu lokaci. Sai dai samsam jaruman guda biyu ba wai sun yi hoton ba ne don wani abu, sun yi ne saboda sun haɗu a wani taro. Amma dai duk da haka hoton ya yi kalar hoton soyayya sosai. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ku kasance da mu a koda yaushe ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi liking da comment ɗin ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Mun gode. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.